سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، يقول الله تعالى في محكم آياته: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. ويقول الله تعالى: إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فالصبر والتقوى دواء كل داء من أدواء الدين، ولا يستغني أحدهما عن صاحبه. اللهم اجعلنا من المتقين الصابرين بجاه حبيبك المصطفى صلوات الله وسلامه عليه. Alhamdulillah, muna godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki wa mai komai, wanda ya yi mana ni'ima na kasancewanmu muna musulmai, kuma ya yi mana ni'ima na imani. Babu shakka muna da dalili akan cewa mu mu'minai ne. Yana daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuka ga mutum yana yawan kulawa da zuwa masallaci, ku yi masa shaidan imani. Haka Allah da zai yi kira a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu'minai ya kira. Ashe in ka samu kanka kana yawan yi ma Annabi salati, muna kyautata zato kana tare da imani. To mu yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima da ya yi mana. Godiya har wa yau ya tabbata ga Allah da ya sanya mu a cikin al'umman fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta fashe Allah, baya da abokin tarayyi, kuma ina shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Allah, ina roko ka dada tsira da amincin nan naka a bisa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan hamdala da salati, mu sani ya mu yan'uwa musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala yana fada a cikin Alkur'ani mai girma, yana cewa: "Walanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i." Allah subhanahu wa ta'ala zai yi zance da mu saboda muhimmancin zancen nan. Allahn da yake shi ya halicce mu, amma sai da ya fara da rantsuwa. Ashe Ba don komai ba, don ya nuna mana maganganun da zai yi mu karbe shi da muhimmanci kwarai da gaske. Allah ya ce, na rantse da girmana da sarauta na da buwayana, ni Allah zan jarabce ku bishai'in, da wani abu dan kaɗan. Malumma suka ce shi sa Allah ya zo da shi da nakira, bi ma'ana zan jarrabe ku da wani abu dan kaɗan, min alkhawfi, na daga tsoro. Wani irin tsoro? Malumma suka ce shine tsoro na makiya. Kana tsoron makiyinka zai iya ya tasan maka kuma ya yi galaba a kanka. A wannan zamani da muke ciki, da muka samu kanmu a cikin wannan musiba da kowa ya sani, Allah ya ce zai jarabce mu da tsoro. Shi ne mai wannan musiba na wannan alloba da ya cika da mu na coronavirus COVID-19. Allah ya kiyaye mu. Allah ya gaya mana, zan jarabce ku da wani abu dan kaɗan. In ji Allah, wai wannan virus wani abu ne kaɗan daga cikin irin jarabtan da shi Allah yake jarabtan bayinsa da shi. Sai ya ce zan jarabce ku da wani abu kaɗan na daga tsoro. Kaga gashi mun samu kanmu a cikin yanayin da uba yana tsoron ɗansa, ɗa yana tsoron ubansa, malami yana tsoron almajirinsa, almajiri yana tsoron malaminsa, mata tana tsoron mijinta, miji na tsoron matansa, iyaye suna tsoron 'ya'yansu, 'ya'ya ma suna tsoron iyayensu. Don me? Saboda ba wanda ya san wanda ke dauke da wannan ainihin cuta na coronavirus. Ya kai nasiha da likitoci ke yi mana, mu kiyaye yawan yin hannu da yan uwa. Kai, ko da mahaifinka ne, ka kiyaye hannu da shi. Ko da shehunka ne, ka kiyaye. Don me? Domin kaka zamo dalilin shehunka ya kamu da wannan. Kaga ka samu kuma wani ainihin sabon laifi kuma kenan. Kai da ka zamo dalilin wani ya kamu da wannan cuta, kaga bai dace ba. To sai ya zamo kowa na tsoron dan uwansa. In ji Allah, wai to wannan kaɗan kenan daga cikin jarabtan da ni ba Allah nake yi zuwa ga bayina. Ya ce wal ju'i, zan jarabce ku da yunwa. Wannan cuta da ya addabe mu, kowannenmu ya san hali da aka shiga a ciki. An yi lockdown, kowa na gida, ba fita aje a yi sana'a. Kai, ko yanzu da aka ainihin ba da dama a fita a yi sana'a, mun ga irin yadda ake cikin matsatsi, yunwa, ana bukatan tallafi ko ta ina. In ji Allah, wai in kuka ga wannan kaɗan kenan daga cikin jarabta na da nake yi. Kada ku sama Yahudawa ne suke son su hana mu zumunci, shi yasa aka hana mu hannu. Wani ya ce kai sharrin ne Yahudu da Nasara. A'a, kowa halitta duka na da sharri. Yana yiwuwa sharri ne na Yahudawa, amma kai musulmi ya zamo bala'i gare ka, ya zamo musiba gare ka. Musiba kuma nan gaba aya zai gwada mana yaya ya kamata mu tarbe shi. Misali, yau Allah ya kiyaye, wani zai dauki bindiga ya halbi ɗanka ya kashe. Kaga shi ya kashe ɗan nan, za a yi masa hukunci. To amma kaga kashe ɗan nan da aka yi ya zama maka musiba, ya zama maka musiba. Akwai abin da musulunci ke bukata gare ka. To haka ne wannan, ko da Yahudawa ne suka kirkiro cuta, a to me yasa cutan bata bar su ba? Kai musulmi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya maka wannan ya zama musiba gare ka. Duka wane ne ke yi? Allah shi ke yi. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah ya ce wa naqsin min al-amwali, zan jarabce ku da tawaya na dukiyoyi. Mun ga yadda duniya, tattalin arzikin duniya duka ya karye. Wal anfus, zan jarabce ku a cikin rayuka, shine mace-mace irin wanda muke gani a wannan zamani, mutuwa ko ta ina da kowane irin sababi, gashi ana yawan mutuwa. Ko da zunga sai da muka je muka bisa wata. To duka magabatan nan duka Allah ya ji kansu. Ga wayanda muke harkoki tare da su da yawa wayanda Allah ya amshe su. Ji Allah, wai wanga duka kaɗan ne daga cikin jarabta daga gare shi. Haka al'anfus, wannan curuta, zan jarabce ku da curuta daban-daban daban, kamar yadda Allah ya jarabce mu da wannan alloba. Allah ya ce jarabta ne daga gare shi, ana bukatan haƙuri gare mu. Wannan Allah da ke yake cewa limanil mulkul yawma lillahi alwahidul qahhar, ana maganan cewa a lahira Allah zai yi wannan. To yanzu a cikin wanga alloba mun so maganin wannan, mun tabbatar kuma a duniya wayanda suke ainihin dawa su ne superpower, suna iya kera makamai wanda za su iya su tada duniya cikin dan mintuna. Shega Allah ya sako virus kaɗan, wai kaɗan daga cikin shi rundunansa ya gagare su. An gagara a samo ainihin allura na rigakafin wanga cuta. Kasan lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine superpower. Yana tambayan duniya, ina karfinku, ina karfinku yake, ina dukiyoyinku? Kowa har shugabanni waɗanda ma ba su yadda akwai Allah ba, yanzu sun dawo suna a taimaka da addu'a, masallatayya, coci-coci, a yi ta addu'a. Allah ya gwada mana lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale mu ne, amma da zai kama mu ba za mu iya kubcewa ba. To Allah, mun tuba, ka yafe mana. Wasamarat, za mu jarabce ku a cikin 'ya'yan ice. Sai ya ce wa bashiri sabirin, ya Muhammad, ka ba masu haƙuri bushara. Su wane ne masu haƙuri? Malumma suka ce haƙuri yana nan iri uku. Akwai haƙuri akan bin Allah, akwai haƙuri ga barin sabon Allah, akwai haƙuri akan musiba, kamar irin wanga musiba da ya cika da mu. Sai ya ce allazina, su wane ne masu haƙuri? Allah ya ce su ne waɗanda izan wata musiba ta same su. Musiba, Annabi sallallahu alaihi wasallam she ya mana bayani da yake an bashi jawami'ul kalim, ya tattara mana bayanin musiba gu ɗaya. Shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suna tafiya, hancin takalmin Annabi ya sinke. Shi Annabi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. She sahabbai suka ce ya Rasulallah, takalmi ma ya takalmi ne ai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ma sa'al mu'mina fa huwa musibatun. Duk abin da ya samu mumini har ya taba ransa, ya bata masa rai, ji Annabi, wai musiba ne. To abin tambaya, wanga cuta jama'a bai addabe mu ba, bai taba mu ba, to ji Annabi wai musiba ne. To ya za ka ta sa ma wasu Yahudawa kaza? Kai musulmi, abin da ake son kai itikadi, musiba ce, ka tuba zuwa ga Allah. Haka fitila ya mutu, Annabi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce ya Rasulallah, fitila kuma? Sai ya ce kullu ma sa'al mu'mina fa huwa musibatun. Ashe duk abin da ya bata mu mumini rai musiba ne. To in an samu haka, in ji Allah, wai duk wani musiba, jarabta da ya same ka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka tuba zuwa ga Allah. Ya ce wayannan masu haƙuri su ne wayanda salawatun, alkhairai mai yawa ya tabbata gare su daga Ubangijinsu, wa rahma, haka da jin kai, wa ula'ika, kuma wayannan masu haƙuri.
Siba su ne almuhtaduna, su ne shiryayyu. Allah madaukakin sarki kuma ya ce yanda lamarin yake, wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri, to ya tabbata Allah baya tozarta ladan masu kyautatawa. Allah zai cika maka ladanka, ka samu ma'iya kuma na Allah, domin inna Allah to mu yi haƙuri akan dukkan ainihin musibu da ya cika da mu. Babu shakka haƙuri da tsoron Allah shine magani na dukkan ciwo daga cikin curuta na addini. Kuma kowane ɗaya bai wadatuwa ga barin ɗayansa. Duk inda za ka samu haƙuri, ka samu akwai tsoron Allah. Inda za ka samu tsoron Allah, ka samu akwai haƙuri. Kowanne yana buƙatar junansa. To Allah ya taimake mu, mu iya yin haƙuri akan dukkan jarabta da ya cika da mu. Ibadallah, ya zo a cikin Sahih Bukhari yana cewa haddasana Bishr bin Muhammad, akhbarana Abdullah, akhbarana Asim an Hafsa bint Sirin an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Yana cewa an karɓa daga Anas dan Malik, yadda Allah ya tabbata a gare shi, shi ma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai Annabi ya ce? At-ta'un shahadatun li kulli muslim. Ji Annabi, wai kaga alloba in ya zo gari ya addabi ainihin jama'a, kai da kake musulmi, wannan alloba yana zama maka hanya na shahada. Wanda duk ya mutu da sababin wannan alloba, to lahira za a tada kai a baka ladan wayanda suka yi yaƙin fi sabilillah aka kashe su. A wata riwaya an ce ita Hafsatu yar Sirin, dan uwanta Yahaya ya mutu. She Anas na tambayanta, Yahaya bima mata, Yahaya me ya kashe shi, me ya dalilin mutuwarsa? She ta ce minat ta'un, alloba ya kashe shi. Sai Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'un shahadatun li kulli muslim, shi alloba shahada ne ga dukkan musulmai. Shi yasa musulmi ka iya sani da mu, in Allah ya kaddara mutuwanka a ciki, kasancewa za ka tashi lahira ka samu ladan waɗanda suka yaki fi sabilillah, tare za a tada ku. Domin shahada biyu ne, akwai wanda yake shahidi na duniya da lahira, akwai wanda yake shahidi ne na lahira. Annabi ya lissafa su da dama. Yana daga ciki wanda ya mutu da alloban ga, kai mutu da sababin coronavirus, to ka mutu kana shahidi, haka za a tada kai. Shahidai kuwa mun san irin tanadin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. Mu iya sani wannan alloba coronavirus ba shine farko ba, kuma mutum ya mutu da sababin wanga alloba kamar yadda wasu ke ɗauka, wallahi ba mugun abu ba ne, ba mugun abu ba ne. Sai ka ji ko jiya ina jin wata tana cewa wato mu ainihin musulmai mu ne ba mu mutuwan Allah da Annabi, ko bi ma'ana shaidai mutuwa da virus. Ba ta san cewa lalle mutuwa ta wanga sababin alloban ga shi ma ainihin shahada ne kamar yadda Annabi ya faɗi ba. Mu duba zamanin Sayyidina Umar, yadda Allah ya tabbata gare shi, akwai wani alloba da ake ce ma ta'unu Amwas, ya addabi shaida ya kashe musulmai ɗaya ɗaya ta 30,000 daga mutanen Sham. A cikinsu akwai manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara na 18 na hijira, yana daga cikin wayanda suka mutu dalilin wanga alloba Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah. Abu Ubaida bin al-Jarrah yana cikin mutane 10 da Annabi ya musu bushara su yan aljanna ne. Lokacin a Sham shi ne wanda yake sarkinsu, shugabansu. Sayyidina Umar ya yi fama da shi ya fita gare, ya ce a'a, ya saura, ya mutu kuma da sababin wanga alloba. Sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Haka Mu'azu bin Jabal shi ma haka, mutane na cewa kai wanga alloba kaza, ya ce sam, rahama ne ga musulmai. Dalilin wanga alloba shi ma Mu'azu bin Jabal ya rasu, da Yazid bin Abi Sufyan, Bilal bin Abi Rabah, Bilal da muka sani bin Rabah, shi ma dalilin wanga alloba ya mutu. Haka dan uwan Annabi Dan ammin Annabi Fadl bin al-Abbas shi ma dalilin wanga alloba ya rasu, da manya-manyan sahabbai sun mutu dalilin wanga alloba. Jama'a, mutuwa sababin alloba wallahi rahama ne, rahama ne. Allah ya kare mu, ya kiyaye mu baki ɗaya. Iyayen shehun mu Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, a zamanin su rana ɗaya uwa da uba na Shehu Tijani suka mutu. Menene dalilin mutuwarsu? Alloba. To don Allah, yaushe mutuwa da wannan virus zai zama wani alloba har ana kyamansa? Ashe abu ne ma da ya kamata ka yi guri. Mu'azu bin Jabal fa shi ya yi gurin ma, ya ce Allah ya sanya rabonsa a cikin alloba, ya kuma mutu. Muna kira zuwa ga ainihin shugabanninmu, musamman wayanda suke da hannu a gwamnati suke fada a ji. Kowa da sababin mutuwarsa, amma iya tabbata mutum ya mutu, an tabbatar ga dalilai, falillahi alhamdu, ba abin ja, she mu ce alhamdulillah da shi ya mutuwan shahada. To amma in an ce wani virus ne ya kashe shi, to abin da za a tambaya jama'a suke buƙatar su sani shine shugabanni ya kamata ku sanar da jama'a. Na wanda ya rasu nan, kamin ya rasu ya yi mu'amala da mutane. Wanda mutu ana son a hana yaduwansa.
To mun yadda wannan da ya mutu, ya mutu ne da sababin coronavirus. To me yasa jama'an da ke tare da shi suke harka, suka yi hulɗa da shi ya mutu? Me ya kamata a yi? Kamata a killace kowa. To shi aka ƙyale su. To muna da jawabi uku, iri uku ne a nan. Imma sani da gangan kuka ce ku ƙyale su, wanga alloba ta yadu cikin su ta kakkashe su duka baki ɗaya. Shi yasa kuka ƙyale waɗanda suka yi mu'amala da wanda ya mutu da sababin wanga virus. Ko kuma a'a, mai shin nan ya mutu da wanga virus wanda bai matsayin girman virus bai kai ya iya ya samu wani ba. To in kuwa haka ne, to shi wannan kuma ya kamata a sa shi cikin recoveries, waɗanda sun warke, tunda
bai kama wani ba ya mutu da shi, ko abin ya kama shi amma ganin daman Allah she ƙarfin shi ya wani ba. To kaga ashe ya kamata a kara shi cikin wayanda sun warke. Na uku, she ya zamo in an ce haka ne, amma she wayanda ke mu'amala da su da shi suka ba ainihin kiyaye su ba, to shi da yake ne yana gwada maganar da aka faɗi ba gaskiya ba ne. Dayan wanga abu uku ya kamata shugabanni a rinka yi ma mujtama'anmu bayani. To Allah ya kiyaye mu. Ibadallah, mu yi ƙoƙari mu biye ma nasiha da likitoci suka yi mana na wanke hannu da shafa wanga sanitizer da sa wanga mask, ainihin ibada wanga tazara kamar yadda muka yi a cikin wannan masallaci. Da haka za mu ainihin kiyaye, ya zama kuma mun ji nasiha da waɗanda suke ahalin zikiri na batun kula da lafiya
suka yi mana. Allah dai ya ce, "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun." Ba abin da zai same ka she abin da Allah ya kaddara ya same ka. In Allah ya kaddara da virus za ka mutu, ba ka iya kauce.
To amma ka ringa kulawa, ka kiyaye kanka. Wa man lam yamut bi corona mata bi ghairihi, tanawwa'at al asbabu wal mautu wahidun. Allahumma inna na'udhu bika min al baras wal junun
wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. أقول قولي هذا